Riya a tha tha. Ahsanu, wannan sin ne ko sa, wannan kuma tha, sai an turo da harshe. Wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Mutum yana cewa idan na mutu aka binne ni, yanzu za a sake fito da ni rayayye. Kun ga an ce ya qulul insan, ba ana nufin duk mutane suna da wannan aƙidar, wasu mutane suna da wannan aƙidar, amma al-insan asali wanda ake magana a kansa farko, sai kuma wanda ya zo ya tafi akan wannan tunanin nasa shine Ubay ibn Khalaf al-Jam'i. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan kafirci a Makka. Shine ike faɗar wannan maganar. Malamai suka ce ina faɗarta ne istihza'an wa takdhiban wa inkaran lil ba'th. Ya faɗi wannan ne saboda kamar ya wautatar da hankali na duk wanda ya ce in an mutu za a tashi. Yana ganin kamar wannan izgili ma yake. Yanzu mutum ya mutu a binne shi, a sa shi a rami, a rufe shi, bayan can wasu shekaru sannan kuma ce zai tashi. Watan bai dan an mutu za a sake tashi ba. Rayuwa a gurinsa iya wannan ne, iya wannan rayuwar ce, babu wata rayuwa, gida ɗaya ne a gurinsa, wannan gidan. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi hikayar abin da ya faɗa, da kuma wanda zai zo bayansa nan gaba, wanda duk yake da irin wannan aƙidar na cewa in an mutu ba za a tashi ba. Sai Allah ya ce awala yadhkurul insanu, shi mutum ɗin nan da ya ce in an mutu ba za a tashi ba, bai yadda ba, ba zai tuna ba, anna khalaqnahu min qablu, mu ne muka halice shi jin Allah kafin wannan lokacin, walam yaku shay'an, da shi ba wata tsiya ba ne, babu shi. Mutum ya tuna igada akwai shi, Allah ya halicce shi. To dan wanda ya halicce ka ya ce zai dawo da kai, me matsala? Wannan ayar awala yadhkurul insan, in muka karanta ta da awala yadhkuru, yadhkuru diddun nisyan, watan kada mutum ya manta da babu shi yanzu muka samar da shi. Akwai kuma kira'ar awala yadhakkarul insanu. In ka ce yadhakkaru yana nufin al-itti'azu wa tafakkur. Dan adam yayi amfani da hankalinsa mana, yayi amfani da kwakwalwarsa, ya wa'azantar da kansa mana. Da babu shi yanzu kuma aka same shi. Sai Allah ya ce fa wa rabbika, Allah ya yi rantsuwa, ya ce rantsuwa da Ubangijinka ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la nahshurannahum, lallai wallahi sai mun tattara su, wa shayatin, da su da shaidanin da suka taimaka musu suka bata. Shine aka ce da aka ce za a tattara su tare da shaidanu, aka ce duk wanda ya taimake ka ka bata ko ya dora ka akan bata, hanyar bata, ranar alkiyama za a haɗa kafar ku ne kai da shi sai a ɗaure. Duk shaidanin da ya taimaka maka ka bata, to ranar alkiyama sai a zo da kai a zo da shi, sai a haɗa kafar ku biyu, sai a sa muku mari, sai a kaɗa zuwa wutar jahannama. Allah ya tsare. Allah ya ce to za mu tattara su da su da shaidanin da suka taimaka musu suka bata. Thumma lanuhdirannahum, sannan wallahi za mu halarto da su, wato za mu zo da su haula jahannama, za mu zo da su dab da wutar jahannama, jisiyan, dukkaninsu a durƙusar da su. Kun ga da ike al'amari ne na maganar an mutu za a tashi, maganar tashin alkiyama, sai aka gabatar da rantsuwa a farko, fawa rabbika, fawa rabbika, kamar ka ce Allah ya ce na rantsi. Sannan ya ƙara cewa la nahshurannahum. Kun ga allamul muwatti'a lil qasami, sannan kuma aka kawo nunut tawkidi. A can ma aka ce thumma lanuhdirannahum, allam al muwatti'a lil qasam, sannan nunut tawkid. Watan duk wanda bai imani da tashin alkiyama ba, ranar alkiyama za a ɗauro su, za a zo da su bakin wutar jahannama kafin a tura su a durƙusar da su. Wata irin yadda ake zuwa a durƙusar da dabba ko a ɗaɗɗaure ta kafin a yanka ta, haka za a zo a ajiye mutum. Kun ga babu abin da ya fi tashin hankali. Da ma za a finciko ka baka sani ba a wulla ka, da abin ya fi sauƙi. Sai an zo da kai bakin wutar jahannama an ajiye ka tukuna. Mutum yana jin tururinta da hucinta. Allah ce thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, sannan sai mun fitar Mun zare daga kowace jama'a. Abinda ake cewa da shi shi'a a asalin larabci ana nufin al'atba, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. A nan gurin ana nufin bi. To kuma a wannan ayar ana nufin dukkanin jama'u ko taron mutane wanda suka bata. To Allah ya ce za a fitar da a cikin wannan jama'ar ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan, wane ne ya fi wa Allah watan rashin abinda ake cewa da shi a itiyan shine jur'a. Wane ne ya fi wa Allah taurin kai? Wanda ya fi taurin kai shi za a fara ɗaukowa. Aka ce haka za a dinga bi al'a'ata thumma al'a'ata, ashaddu jur'atan thumma ashadduhu jur'a. Wanda ya fi kangarewa, wanda ya fi wa Allah tawaye, aka ce irinsu za a fara tsatsamowa tukuna, su za a fara tura a farko. Allah ya ce thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Sannan mu muka fi sanin wanda ifi cancantar ya jima a cikin wuta a cikin su. Kalmar siliyu tana nufin alluzum, wane ne wanda ya fi dacewa da an shigar da shi cikin wuta ba zai fito ba. Allah ce duk sai mun wawware irinsu. Sai ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face ya shiga wuta. Wannan wurud ɗin nan an masa fassara uku. An fassara shi da ad-dukhul kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir. Hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim. Ana zaune kawai sai aka ga Jabiru ya yi haka da hannunsa, ɗan yatsansa haka, ya yi haka, ya ce summata illam akun sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul al-wurud huwa ad-dukhul. Ice wannan kunnan in dai ban ji annabi ya ce abinda ake nufi da wurud ba shine shiga, to Allah ya sa kunnan ya rufe. Wato yana son ya nuna cewar lallai da kunnan nan nawa na ji manzon Allah ya fassara al-wurud da dukhul, wa in minkum illa wariduha, babu wanda ba zai shiga wutar jahannama ba. Sai ce na ji manzon Allah ya faɗi wannan, ya fassara al-wurud da shiga. Sai a ciki annabi yake cewa la yabqa barrun wala fajirun illa dakhalaha, babu wani mutumin kirki ko wanda ba na kirki ba wanda ba zai shiga wutar jahannama ba. Fatakunu bardan wa salaman alal mu'minina kama kanat ala Ibrahim alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce sannan in aka shigar duk wanda yake mummuni mutumin kirki in ya shiga wutar sai ta zama masa ruwan sanyi, sai ta zama guri ne wanda ba shi da zafi. Irin yadda Allah ya fifita wuta ta zamanto ba zafi ga Annabi Ibrahim, haka duk wani mummuni in ya shige ta haka za ta zama. To an fassara wannan da wurud. Sannan kuma hadisi na biyu wanda zai tabbatar da wannan shine hadisin Abi Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin yamutu lahu thalathatun min al-aulad illa la yadkhulun nar, watan ko kuma illa lam yadkhulun nar, babu wani mutum musulmi da za a haifa masa 'ya'ya kuma Allah ya sa ɗaya ya mutu, biyu ya mutu, uku ya mutu, duk mutumin da 'ya'yansa uku suka mutu ba zai shiga wuta ba. Sai annabi ya ce illa ta hillatal qasami, sai dai kawai tunda Allah ya ce sai ka shiga, to wannan hana rantsuwa kenan. Watan ba wanda zai 'ya'yansa uku za su mutu ya shiga wuta, in ma ya shiga to hana rantsuwa ne. To hana rantsuwa din shine wa in minkum illa wariduha, ya shiga amma ba za ta kona shi ba, zai shiga ita kamar ma bai shiga ba. To wannan fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, wa in minkum illa wariduha, wasu sun fassara ta da almurur, watan ficewar da za a yi a zuwa fice. Tunda ranar alkiyama za a ɗauko siraɗi sai a ɗora shi akan wutar jahannama, shine gadar. Watan hanya ɗaya ce za ka bi ka tafi aljanna, sai ka bi ta kan wutar jahannama, nan za a ɗora gadar. Kuma wata gada ce wacce take mai matsala, gada ce marar ba mai faɗi ba, gada ce wacce an ce kaurinta bai fice silin gashi ba, kuma ta fi takobi ga yawo jini na fice kaifi, sannan kuma ba fitila a hanyar, duhu ne dindin.
Wannan yana ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewar za a zo a fice ta kan wutar jahannama. Mutane za su zama kashi huɗu. Akwai wanda zai fice kalbarki, kamar walƙiya ya fice. Akwai wanda zai fice karrihi, kamar iska ya fice. Akwai wanda zai fice kal jawadi sabiki, kamar doki wanda ake tsere da shi. Kaga horarren doki ne kenan. To kamar haka. Akwai wanda zai fice ka ajwadil baha'imi. A duba dabba wacce tafi nagarta mai sauri, to fice wasa kamar haka. Haka mutane za su zama. Sai ice wal mala'ikatu yawma idhin yaquluna Allahumma sallim sallim. Mala'iku ma da kansu in suka ga yadda ake ficewa ana fadawa sai su koma gefe su dinga to Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye, haka za su dinga cewa. To aka ce wannan ficewar da za a yi ta kan siraɗi a tafi aljanna, wasu su faffada a ciki, shine wa in minkum illa wariduha, ba ka da wata hanya da zaka shige sai ta nan. Wannan fasara ta biyu kenan. Sai fasara ta uku ita ce fassarar da aka yi da cewar zazzaɓi da yake samun mutane shine wa in minkum illa wariduha din. Kuma shi ma akwai hadisai da suka zo da wannan wa in minkum illa wariduha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhumma hazzu kulli mu'minin minan nar. Zazzaɓi da kuke gani, watan kasan shiga wutan mummuni ne ake rage masa tun daga nan duniya. In kai zazzaɓi mai zafi, to in da zaka shiga wuta sai a fasa shi an yafe maka, saboda azabar da take cikinsa. Shikenan kenan lalurar da muke samu ta zazzaɓi, mutum ya sha wahala, ya sha wahala, to wannan tana sa ta zama sababi na hana shi shiga wutar jahannama. To sai malamai suka fassara da wa in minkum illa wariduha, wannan zazzaɓin da ka samu to kamar ka shiga wuta ne. Saboda haka ba kai ba shiga wuta a lahira. Allah ya tsare mu. To Allah madaukin sarki ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wato wannan wani hukunci ne wanda an riga an gama shi, an zartar da shi, yankakken hukunci. Alhatmu shine alwajib, maqdiyan abin da aka zartar. Allah ya zartar da wannan, sai wannan abin ya faru. Thumma nunajji alladhina taqaw. In an shiga din Allah ya ce za mu tserar da waɗanda suka kiyayi shirka. Alladhina taqaw ana nufin alladhina taqaw shirk, waɗanda suka kiyayi shirka ba sa hada Allah da wani. Wa nadharu zalimina fiha jithiyan. Za a bar azzalimai, su ne wanda suka mutu akan shirka, suna durkushi a cikin wutar jahannama, ana musu azaba. Wannan ayar Abu Huraira, ku duba matsayin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, yau babarsa addu'a, yake cewa Allah ya sa duk wani mummuni ya je yana son Abu Huraira. In ka ji baka son Abu Huraira to akwai matsala, sai mutum ya tuhumci imaninsa. Ku duba irin kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya karanta wannan ayar, ya ce ina ma dai uwata bata haife ni ba. Yace Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wanda ba zai shiga ba. Kun ga ai Abu Huraira yana daga cikin alladhina taqaw, amma ya ce yana jin tsoron wannan ayar wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Saboda da aka ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya, mutum ya san shi yana wani layin ne, in ya shiga zai fito ko ba zai fito ba. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan aka karanta musu ayoyinmu waɗanda suke mabayyana, duk abin da yake cikin Qur'ani abu ne wanda yake a fili, za a iya ganewa, za a iya fahimta. Qala alladhina kafaru lil ladina amanu, waɗanda suka kafirta sai su dinga cewa da mummunai, ayyul fariqaini khairun maqaman. Wannan an ce manyan Qurayshawa ne suke wannan. Wace jama'a ce daga cikin jama'un nan guda biyu, mummunai da kuma mushrikai, khairun maqaman, wane ne gidansa yafi na wani kyau? Wa ahsanu nadiyan, wane ne gurin hirarsa yafi kyau? A nan maqam yana nufin maskan, shine kamar manzil, gida kenan. Nadiyu kuma da annadiyu da nadi da abu ɗaya ne, ana nufin gurin hira. Shine aka ce manya-manyan Qurayshawa sai su je su ci ado a ƙura a daka, sai a zo a zauna ana hira. Ce wai kaji waɗancan mutanen su ne suke cewa wai za su shiga aljanna su mu, amma da aljannar ai mu ne za mu shiga a ciki yadda muke a nan.
Muke shana, muke warwasa, a can ma haka zamu, kuma su ma yadda suke a nan haka za su tafi a can din ma. To shine sai Allah yake hikayar abin da suke fara, suke cewa yanzu ku kalle mu da wannan manya-manyan gidajen nan namu, da kyan shigar mu, da kuma majalisin mu ma gurin da muke zama muna hira yafi na waɗancan talakawan, a ce wai su ne za su fi mu a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarni. To ai da yawa mazauna karnuka daban-daban Allah ya ce mun hallaka su kafin su. Hum ahsanu asasan, in dai maganar abin duniya ne to sun fi su yawan abin duniya. Asas a nan gurin an fassara shi da kasratul mal. In dai kuɗi ne sun fi ku kuɗi. Allah ya ce mun hallaka su. Wari'iyan, sannan sun fi ku kyan gani. Arri'yu a nan gurin ana nufin almanzar, shine yanayinsa da ka kalle su za ka gane cewa waɗannan. Sannan akwai kira amma da ta zo wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa riya. Riyu yana nufin watan ƙoshi. In mutum ya ci abinci ya sha ruwa ya ƙoshi, in ka ga wanda yake jin yunwa yake jin kishirwa, in ka kalli fuskar sa zaka akwai bambanci. Suka ce ku kalle mu ku gani da kyau, da mu da waɗancan ramammun wane ne yafi? To su suna ganin yanayin da kake da shi a duniya shine zai sa ka samu makamancinsa a lahira. Ba san abin ba haka yake ba. Allahu a'lam wa sallallahu.